Ɗazu nake ganin wani bidiyon wani yaro ina tahowa ɗin nan, yana cewa duk malamin da ya hau kan mimbari ya ce muku kar ku zanga-zanga, ko kifo shi daga kan mimbarin. Na rantse da Allah, abin da ya faɗa kenan, ya ce ku kifo shi. To mas'alar shi ne, akwai wanda za ka iya kifowa, akwai kuma wallahi wanda ba za ka iya kifowa ba wallahi. Kai ka san ko karan hauka ne ya cije ka, na rantse da Allah ka kalle ni ka san nafi ƙarfin ka kifo ni akan mimbari wallahi. Wallahi ka san nafi ƙarfi wallahi. Wallahi ko karan hauka ne ya cije ka. Kuma wallahi kafin na fito sai na yi training, na rantse da Allah. Sai na exercise, na tada kwanji na. Wallahi in ka zo nan in na shure ka, na rantse da Allah sai ka haɗa ginin can wallahi. Da haka za ka iya kifo da wannan za ka kifo to, amma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Eh, gaskiya muna faɗa ne dan tun da aka fara yaya ta irin wannan abun, to kwamanda he ku shiryawa masu zama a gaba. Eh, gaskiya ne, ku shirya masu zama a gaba, dan wallahi in yaro ya tunkaro ni nan, ina faɗa maka abin da Allah ya ce, annabi ya ce, ka zo nan, wai za ka kifo ni? To kwalalle za a yi kife kife billahi lazi. Allah ya kiyaye. So saboda haka muna faɗin wannan dan ku gane al'umma ta kai bango. Muna kuma jan hankali a yi a hankali saboda abin da zai biyo baya ba shi da daɗi. Allah ya sa su gane su gyara wasu abubuwa. Su kuma al'umma Allah ya ba su haƙuri da abubuwan da ke faruwa. Allah kuma ya ba mu ikon gyara kusakuranmu.